Azumi yana da wasu laduba masu yawa wanda baya kammaluwa sai an tabbatar da wayannan laduba, kuma sun kashi kashi biyu. Akwai laduba waɗanda suke na wajibi wanda ba makawa mai azumi ya kiyaye su, akwai kuma laduba wanda yake na mustahabbi wanda an so mai azumi ya kiyaye su. Jabir, Allah ya yarda da shi, yana cewa idan kana azumi, jinka shi ma ya zamanto mai azumi, haka idanunka shi ma ya zamanto mai azumi, da dukkan ayyuka na haramun ka nisance su. Don haka sai ya kula da wayannan laduba. Daga cikin laduban da suke wajibi, mai azumi ya nisanci dukkan abin da Allah ya haramta masa, ya nisanci ƙarerayi, ya nisanci giba, shine yi da wani. In abin da ka faɗa ya kasance tattare da shi, to hakika ka yi gibarsa. In ku abin da ka faɗa ma bai da shi, bai aikata shi ba, baya tare da shi, wannan kuma ka yi kirkiran masa ƙarya ne ka jingina masa, wanda wannan kuma shi fi girman laifi. Mai azumi ya nisanci annamimanci, wanda duk yake zuwa ya kama zancen wani, to kai ma fa zai ɗauki naka kuma ya kai wani. Da haka ka kula. Mai azumi ya nisanci algus, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya barranta daga irin wannan aiki. Da haka mai azumi daga cikin abubuwan da ake buƙatar ya nisanta shine ya nisanci abubuwa na kaɗe-kaɗe, gurare na kaɗe-kaɗe. Ya kasance mutane suna aikata irin wannan ayyuka wanda yake kuma sakamako ne na irin nasarar da makiya musulunci suka yi ga musulmi. Irin waɗannan mutane ne waɗanda suke masu mummunan shiri, masu makirci. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ya bayan Allah, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, kuma ku sani cewa azumi yana da wasu laduba masu yawa wanda baya cika sai da su, baya kammaluwa sai an tabbatar da wayannan laduba, kuma sun kashi kashi biyu. Akwai laduba waɗanda suke na wajibi wanda ba makawa mai azumi ya kiyaye su, akwai kuma laduba wanda yake na mustahabbi wanda an so mai azumi ya kiyaye su. Don haka sai ya kula da wayannan laduba. Daga cikin laduban da suke wajibi shine mai azumi ya zamanto ina tsayuwa da irin abubuwan da Ubangiji ya wajabta masa, yana kula da ayyuka na ibada wadda ake yin ta da baki, ake furta ta da baki, da kuma ayyuka waɗanda ake yin su a aikace da gabbai. Daga cikin mafiya mahimmancin su akwai sallar farulla. Lalle ne mai azumi ya kula da sallar farulla, wato aikata su da kulawa da su, kamar yana son tsanani a lokacin azumi, domin ita sallar nan ita ce mafi ƙarfi daga cikin rukunan musulunci bayan wato tabbatar da kalmar shahada. Da haka mai azumi ya nisanci dukkan abin da zai zamanto ya ɓata masa waɗannan ayyuka. Wajibi ne a kansa ya kiyaye su, ya tsayi kuma da wajiban da suke cikin sallar da sharuɗanta, ya aiwatar da ita a cikin lokacinta tare kuma da jama'ar musulmi a cikin masallaci. Lallai yin haka yana daga cikin aiki na taƙawa, wanda saboda ainihin taƙawa ɗin nan ne Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana azumi, ya kuma farlanta shi akan al'umma. Da haka tozartar da sallah wani abu ne da yake cin karo da taƙawa, yake kore ta, yake wajabta wa mai yin haka zuwa ga ainihin shiga azaba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Ubangiji ya ce wasu ƴan baya suka maye a bayansu, adaa'u as-salah, suka tozartar da sallah, wattaba'u ash-shahawat, kuma suka bi sha'awa sha'awe, fa sawfa yalqawna gayya, da sannu za su haɗu da sharrin abin da suka aikata. Illa man taba wa amana, sai dai wanda ya tuba, ya yi imani, ya yi aiki na ƙwarai, wa amila salihan, fa ulaika yadkhuluna aljanna, waɗannan su ne masu shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'a, kuma ba za a zalunce su da komai ba. Daga cikin masu azumi ana samun waɗanda suke wulakantar da sallah, suke wasa da ita, ba sa kula da wajibanta. An karɓo hadisi daga Abi Huraira, Allah ya yarda da shi, cewa wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: ya Rasulallah, ya manzan Allah, laisa li qa'idun yaquduni. Wato wannan mutum makaho yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ni bani da ɗan jagora wanda zai jagorance ni ilal masjid, zuwa masallaci. Farahka sala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa rangwami, ba sai ya je ba. Falamma walla da'aw, yayin da mutumin nan ya tashi zai tafi, ya ba da baya, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiraye shi. Wa qala hal tastami'u nida? Yace masa in an kira sallah kana ji? Yace eh. Sai manzon Allah ya ce masa fa'id, to in dai kana ji ka ansa kira, ma'ana ka je masallaci kenan, ba ainihin sau ɗauke masa ba. Idan ya kasance mutum irin wannan wanda yake da larura ta makanta ba a ɗauke masa zuwa masallaci ba, ina kuma wanda yake da idanunsa lafiya lau, idansa biyu. Don haka ne barin sallah a cikin jam'i, mutumin da yake yin haka wato kamar yana miƙa kansa ne zuwa ga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ina yin kamanceceniya da munafukai, wanda hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, an Abi Huraira, daga Abi Huraira Allah ya yarda da shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa asqalu salawati alal munafiqina salatul isha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce sallar da tafi nauyi akan munafukai ita ce sallar isha wa salatul fajr da kuma sallar asubahi. Yace walau ya'lamuna ma fiha, da sun san irin alheran da ke cikin su, la'atawhuma walau habwan, da sun je musu ko dangin ne. Walaqad hamamtu an amura bis sala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa har na yi kusa na himmatu da in umarni da ayi sallah, fa tuqam, a tsaye da sallar, thumma amura rajulan, sannan ni kun umarci wasu mutane, in umarci wani mutum, fa yusalli bin nas, ya wuce yayi wa mutane sallar, thumma anṭaliqu ma'i bi rijalin ma'ahum bi hazamin min hatabin ila qaumin la yashhaduna as-salat. Yace ni kuma in tafi tare da wasu mutane ɗauke da dami na itace, wato zuwa bibiyan mutanen da ba su halartar sallah, fa uhriqa alaihim buyutahum jannar, in ƙone gidajen su da wuta. To idan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi fushi da irin wayannan mutane, har ya kusa ya aikata haka akan wayannan mutane, wannan lalle kenan yana nuna mana ba karamin musiba bace mutum ya zauna ya ainihin tafiya masallaci. Dan haka yana da cikin ladabai na wajibi mai azumi ya nisanci dukkan abin da Allah ya haramta masa na maganganu ne da ayyuka ne, ya nisanci ƙarerayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iyyakum wal kadhib, ku kiyaye ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin ƙarya tana shiryarwa ne zuwa ga fajirci, tana shiryarwa zuwa ga munanan ayyuka. Kuma wa innal fujura yahdi ila an-nar, lalle fajirci shi kuma da shiryarwa ne zuwa ga wuta. Allah ya kiyaye mu. Yace wala yazalu ar-rajulu yakzibu wa yataharra al-kadhib, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana nufatar ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kazzaban, har sai an rubuta shi a wajen Allah a matsayin maƙaryaci. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka ba kansa. Dan haka wajibi ne mai azumi ya nisanci giba, shine yi da wani, shine ya ce wa hiya zikru akaka bima yakra, shine ka ambaci dan uwanka da abin da yake ki, abin da ba zai so ka ambace shi da shi ba. To mutum ya nisanci irin wannan hali. Daidai ne ka ambace shi da abin da yake ki cikin abin da ya shafi halittarsa ko cikin abin da ya shafi ɗabi'arsa, duka ɗaya ne. Kuma sannan daidai ne ka ambace shi, ka abin da ka ambace shi da shi abu ne wanda yake ya aikata shi ko kuma bai aikata ba. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi dangane da giba, fa qala, sai ya ce hiya zikruka akaka bima yakra. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka ambaci dan uwanka da abin da yake ki, abin da inda zai ji ba zai ji daɗin sa ba. Kila sai aka ce a fara'aita in kana fi akhi ma aqul, ne tambayar yake cewa ba ni labari ya Rasulullah, in ya kasance abin da na faɗa gaskiya ne, yana da wannan abin. Qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana fihi ma taqul, in abin da ka faɗa ya kasance tattare da shi, faqad tabtahu, to hakika kai gibarsa, wannan shine din kai gibarsa. Wa in lam yakun fihi ma taqul, in ku abin da ka faɗa ma bai da shi, bai aikata shi ba, baya tare da shi, faqad bahatta, wannan kuma kai kirkiran masa ƙarya ne ka jingina masa, wanda wannan kuma shi fi girman laifi. Rawahu Muslim. Ne azumi ya nisanci annamimanci. Annamimanci shine ɗaukan magana daga wajen wani mutum zuwa ga wani. Mutum ya ɗauki magana daga wajen wani ya wani wanda za ta iya ɓata tsakaninsu. Wannan yana daga cikin manyan zunubai, yana cikin manyan laifuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da irin wannan, ya ce la yadkhulul jannata namam, annamimi ba zai shiga aljanna ba. Shi ma hadisi ne wanda Buhari da Muslim suka haɗu a kansa. Annamimanci da barna a tsakanin mutane, da raba tsakanin musulmi, da haifar da adawa da gaba a tsakaninsu, wannan mummunan aiki ne.
Allah subhanahu wataala yana cewa wala tuti kullu hallafin mahin, kada ka bi duk wanda yake dukkan mai yawan rantsuwa kuma wulakantacce, hammazin masha'in binamim, wanda yake mai zinde mai yawo da gulma. Sai yake cewa wanda duk ya kasance faman namma ilaika namma fika, wanda duk yake zuwa ya kama zancen wani, to kai ma fa zai ɗauki naka kuma ya kai wani. Da haka ka kula, mai azumi ya nisanci algus. Algus yana shiga cikin abubuwa daban-daban, yana shiga cikin ayyukan ibada, yana shiga cikin kasuwanci da dukkan ma'amuloli. Cikin dukkan ma'amularsa to mutum ya nisanci algus, cikin ciniki ne, cikin kasuwancin, cikin ƙodago ne, cikin wata sana'a ne, cikin jingina ne, da dai shauran dukkan abubuwa, mutum ya nisanci algus. Domin wanda da ya yi algus to ya kasance ya aikata babban zunubi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga irin wannan aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ghashana falaysa minna, wanda duk yayi algus to baya tare da mu, baya cikin mu. A wani lafazin yake man ghasha falaysa minni, wanda duk yayi algus to baya tare da ni. Dan haka mai azumi daga cikin abubuwan da ake buƙatar ya nesanta shine ya nesanci kayan kiɗa, ya nesanci abubuwa na kaɗe-kaɗe, gurare na kaɗe-kaɗe da dukkan irin nau'ukansu. Sannan zunubin yana ƙara girma, laifin yana ƙaruwa idan aka haɗa kiɗan da waƙoƙi da wasu sautuka wanda ake gyara su, ake kyautata su, da ainihin irin wasu waƙoƙi wanda suke motsa wato shauƙi. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi liyudilla an sabilillah. Daga cikin mutane akwai wanda yake siyan yasasshen zance liyudilla an sabilillah, domin ya batar da mutane daga tafarkin Allah, bi ghairi ilimin, ba tare da wani ilimi ba, wa yattakhizaha huzuwan, kuma yake riƙon addinin Allah wato abin yi ma izgili. Ulaika lahum azabun muhin. Ubangiji ya ce irin waɗannan mutane wato suna da wata azaba ta wulakanci. Ya inganta daga Ibn Mas'ud, Allah ya yarda da shi, an tambaye shi dangane da wannan ayar. Faqala, sai ya ce wallazi la ilaha ghairu, ya ce na rantse da wanda babu wani abun bautawa sai shi, lahawal hadisi huwal gina. Yace yasasshen zance, abin da ake nufi da yasasshen zance, ya ce shine waƙe-waƙe, waƙoƙi. Jama'a, ya inganta daga Ibn Abbas da Ibn Umar, wanda al-Imam Ibn Kathir ya ambace su cikin tafsirinsa, an Jabir, haka kuma daga Jabir, wa Ikrama da Ikrama, wa Sa'id bin Jubair da Sa'id bin Jubair, wa Mujahid da Mujahid. Wa qala al-Hasan, Hasan ya ce nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka ne fil gina'i wal mazamir, akan abin da ya shafi waƙoƙi da kaɗe-kaɗe, waƙoƙi da kaɗe-kaɗe. Wa qad hazzara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam min al-ma'azi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsawatar dangane da abin da ya shafi waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Wa qaranaha bizina li shiddati hurmatiha, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama har ma ya gwama su da zina saboda tsananin haramcin da suke ɗauke da shi. Fa qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi kira da mutum Allah su tabbata a gare shi ya ce la yakunanna min ummati aqwamun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wasu mutane za su kasance daga cikin al'ummata, yastahilluna al-hira, suna halatta zina, wal harir, da tufafi na alharini, wal khamra, da giya, wal ma'azi, da kuma kaɗe-kaɗe. In mun duba al'umman mu a yau, za mu ga a yanzu irin waɗannan abubuwan ana yin su wato kamar ma ba haramun ne ba, domin me? Akwai waɗanda suke yin su da bakin su sun yi kaza, suna alfahari da yin su. To wannan kaga kenan kamar shine nuna kamar wato ainihin halattawa ne, wanda Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Suna halatta su ta hanyar aikatawa ne, wato kamar kai ka ce aikin wato aikin na halal ne, ba tare da sun damu ba, ba tare da suna jin wani abu ba, ba tare da suna jin takaicin abin da suke yi ba. Lalle kam irin wannan yana tabbata a cikin wannan lokaci namu, ya kasance mutane suna aikata irin waɗannan ayyuka na kaɗe-kaɗe da sauraron su, kai ka ce wani abu ne wanda yake na halal. Har ta kai a wannan zamanin namu kaɗe-kaɗe har cikin addini ya shigo da shi, ana ganin wannan kaɗe-kaɗen ma addini ne. Kai ta kai al'ummanmu dukkan mu saninmu ne, yanzu za a yi sauka ta karatu, ƙarshe kuma sai a biyo bayan ta da kaɗe-kaɗe, sai a ce wai majalisi ne. Subhanallah, wannan shine halafa da al'umma mu take ciki a yanzu, wanda da hankalin ka in ka kalla ka san wannan addinin bai yi kama da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.
Ya kasance mutane suna aikata irin wannan ayyuka wanda yake kuma wato sakamako ne na irin nasarar da makiya musulunci suka yi ga musulmi, har suka zamanto sun kange su, sun kauda su daga cikin Allah subhanahu wataala, sun rushe musu addininsu da duniyarsu. Sai mutane da yawa suka waye gari suna aikata irin wannan ayyuka har ma fiye da inda suke sauraron karatun Alkur'ani mai girma, fiye da inda suke sauraron hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganu na malamai waɗanda suke kunshe da hukunce-hukunce na shari'a da ainihin hikimarta. Sai ma ya zama an wayi gari wannan watan mai albarka, mai alfarma da yake fuskantar watan Ramadan, wasu suna mai da shi wani waje ne, wata ma'alkawarta ce da ake kuma buɗe wasu sababbin ayyuka wanda ake yada su, wanda ayyuka ne na fajirci, wanda suna yada irin waɗannan ayyuka ta hanyoyi na zamani, ta hanyoyin talabijin, ta hanyoyin wasan kwaikwayo, wasanni wanda yake na fajirci, wanda yake sun ƙunshi abubuwa na haramun, kuma suna shagaltar da mutum daga aikata abubuwa waɗanda suke masu falala. Suna yaɗa su cikin watan Ramadan, musamman suke tanadar irin wayannan abubuwan. Ramadan na zuwa, za ka ga akwai waɗanda sun tsara wasu abubuwa tun watannin da suka gabata, wato sai a Ramadan za a gabatar da su. Irin waɗannan mutane ne waɗanda suke masu mummunan shiri, masu makirci, wanda Allah subhanahu wataala yake ta yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna nufin su bushe hasken Allah ne da bakunan su. Abin bakin ciki, za ka ga al'ummar musulmi da yawa wato sun shagaltu, sun tafi a irin waɗannan abubuwa, har kana ganin su a cikin wannan wata mai albarka ba sa rabuwa da ainihin gurare na irin waɗannan kalle-kalle na abubuwa da suka ƙunshi kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, abubuwan da za su ainihin lalata maka azumin ka ma baki ɗaya, ko kuma alal aƙalla su tauyi azuminka. Da haka ne, ya ku musulmi, ku nisanci irin wannan ayyuka, abin da zai zama to ya kai ka ga lalata azuminka ko ya rage maka ladan azuminka. Da haka ku kare azuminku daga ainihin maganganu na ƙarya da ayyuka munana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yada qawla zur, wanda duk da ya bar maganganu na ƙarya ba, wal amala bi, da kuma yin aiki da ita, wal jahala, da ayyuka na jahilci, falaysa lillahi hajatun fi ayyada ta'amahu wa sharaba. Allah bai da buƙatar ya bar ainihin abincinsa ko abin shansa. Jabir, Allah ya yarda da shi, yana cewa idan kana azumi to jinka shi ma ya zama to mai azumi, wato ka kiyaye sauraron abin da yake na haramun. Haka idanunka shi ma ya zama to mai azumi, ka kiyaye kallon abin da yake na haramun, da dukkan ayyuka na haramun ka nisance su, ka nisanci cutar da makotanka, ka kasance kana cikin nutsuwa, kada ka ranar azuminka ta kasance daidai da ranar da ba ranar azuminka ba. Da haka ya al'ummar musulmi, wajibi ne a kanmu wannan wata mai albarka mu yi shiri, mu yi kintsi domin tinkararsa, domin wata ne wanda yake tattare da faloli masu yawa da alkhairai masu yawa. Wata ne na tuba, wata ne na karatun Alkur'ani, wata ne da ake ribatar ayyukan alkhairi masu yawa a cikinsa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu wajen dacewa da abubuwan da suka kamata a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya nuna mana shi lafiya, ya ba mu ikon yin ayyuka na ibada a cikin su karɓaɓɓu. Allah ya sanya mu cikin bayinsa wanda yake yanta cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki gafarta mana, ya gafarta ma iyayen mu wanda suka gama gidan gaskiya da malaman mu da dukkan al'umma musulmi wanda suka mutu. Allah ya shiga su da gafara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.